Za ku ji cewa ana ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin jihar Sokoto akan yin biris da maganar aiwatar da sabon tsarin albashi na naira 70,000 da gwamnati sanya wa hannu tun a cikin watan Yulin wannan shekara.
Yau da a ce wani ne ya ba da shawara cewa ya kamata a rushe roundabout ta shiya kaza a sake gina ta, aka san cewa biliyoyin kuɗi ne za a cire, to da yanzu cikin daren da aka ba da shawara kafin sahi kaji an ce an aminta da ware naira biliyan kaza domin gyara roundabout shiya kaza. Amma ga abin da aka aminta da shi, ga abin da aka kai ma wakilan al'ummar Najeriya suka yarda da shi, abin da shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka, gwamnatin jihar Sokoto ta ƙi ne, ta ƙi aiwatar da shi.
Kan yadda ake babakere da kuɗaɗensu na tallafin wata-wata.
Matsala yadda aka ba su kuɗin yanzu shine matsala. Masu lahiya sun yi katutu cikin wurin, an maida abin gidan biki. Ina sake maimaita, ina sake faɗi, duk da su waɗanda ya ba amana ba su son ina wa maganar, sun ɗauki barazana haccewa su ba su ƙi jinin yau ma a ce babu mahadi ba saboda waɗannan ɗumuwa nake faɗi. To amma su sani amana ta shi gwamna ya ba su, kuma shi kai ne gwamna amana ce ta jihar Sokoto ya waiwaya ya diba yadda aka aikin nan, ya bincika shin ɗumuwan da muka yi duka muna ɗaya kasafi ne ko adawanci ne ko kuma sai a'a in ya samu haka nan ne shikenan sai shi hurji da maganar mai ƙyale mu, an riga an san cewa maganar banza ce.
Kamar yadda kuka ji a matashiyar shirin a wannan mako, ana ci gaba da korafi kan yadda har yanzu gwamnatin jihar Sokoto ke ci gaba da yin biris da maganar aiwatar da sabon tsarin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar, lamarin da ya sa ake ci gaba da yin Allah wadde kan zaman sahun jihohin da aka bari a baya. Kakakin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Hassan Sahabi Sanyin Nawal, ya bayyana matsayin jam'iyyarsu kan wannan magana.
To abin da za mu ce shine muna Allah wadda da wannan jan kafa da ita gwamnatin jihar Sokoto ke yi dangane da aiwatar da wannan sabon tsarin albashi. Dalili ko shine idan baka manta ba, tun a ranar 29 ga watan Yulin wannan shekara, mai girma shugaban ƙasa, bayan an zauna an tattauna da 'yan ƙungiyar kwadago kan bukatunsu, an duba abin da ka yiwuwa, aka cimma matsaya cewa za a biya ƙarancin albashin naira 70,000. Aka kai doka a majalisar dokoki tun ranar 29 ga watan Yuli, mai girma shugaban ƙasa ya rattaba hannu aka wannan doka, wanda al'amarin ya riga ya zama doka kuma ya zama wajibi ga ma'aikatar gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma sauran wurare ko kuma kamfunan da ke ɗaukar ma'aikata da su aiwatar da wannan sabon tsarin albashi. To abin da ya ba mamaki shine har kawo yanzu gwamnatin jihar Sokoto na ci gaba da yin biris dangane da aiwatar da wannan sabon tsarin albashi. Kuma a tunaninmu, a tunanin sauran al'ummar jihar Sokoto da ma duniya baki ɗaya, ya kamata a ce gwamnatin jihar Sokoto ta zama ta farko cikin sahun gaba wajen aiwatar da wannan sabon tsarin albashi, idan aka yi la'akari da yadda aka yi ta yaƙin neman zaɓe da sunan ma'aikata cewa suna cikin wani yanayi, suna cikin halin la'ila ha'ula'i, ba a kaza ba, ai kaza ba, ba a kyautata musu ba da sauransu. To an zo an ce ba a kyautata musu ba, an zaɓe ku saboda wannan farfaganda da kuka yi da kuma tunanin watakila kun ga matsala za ku gyara. To an zo kusan shekara 2 ba a yi wani aikin da za a ce an inganta ma ma'aikatan gwamnati ba. Yau gwamnatin tarayya da su kansu gwamnonin jihohi da ƙungiyar kwadago sun zauna sun cima matsaya cewa za a aiwatar da sabon tsarin albashi na naira 70,000. Yau gwamnatin jihar Sokoto ta ki aiwatar da wannan tsarin. Kaga wannan ya nuna cewa abubuwan da take faɗa a can baya cewa ma'aikata ba su jin daɗi, in suka shigo za su kyautata musu, ya zama farfaganda, ya zama shafa mai gabaki. Yau da a ce wani ne ya ba da shawara cewa ya kamata a rushe roundabout ta shiya kaza a sake gina ta, aka san cewa biliyoyin kuɗi ne za a cire, to da yanzu cikin daren da aka ba da shawara kafin sahi kaji an ce an aminta da ware naira biliyan kaza domin gyara roundabout shiya kaza. Amma ga abin da aka aminta da shi, ga abin da aka kai ma wakilan al'ummar Najeriya suka yarda da shi, abin da shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka, gwamnatin jihar Sokoto ta ƙi ne, ta ƙi aiwatar da shi. Wannan yana daga cikin abin da muka nuna a bacin ranmu, muka nuna Allah wadai, kuma muka cika alƙawarin da muka yi na cewa za mu ci gaba da ba gwamnati shawara duk inda muka ga an yi abin da ba daidai ba, to ya kamata a ce an yi daidai din. So mun yi kira ga gwamnati cewa a fito a aiwatar da wannan sabon tsarin albashi. Wannan ne ya sa watakila aka zo aka ce an yi taro Wanda ko taron da aka yi, mu a ganin mu bai kamata a ce an yi shi ba.
Me yasa?
To, abin da ya sa, Malam Umar, idan ka ce za ka kira ma'aikatan gwamnati ko kuma shugabannin ma'aikata a zo a zauna, su je su fito ma da tsari ko su fito ma da kaza, to kana magana ne a lokacin da ba a cimma matsaya ba. Yanzu an riga an cimma matsaya. Ma'aikatan gwamnatin nan an zauna da su, sun ce ga bukatan mu, an ce ta yi yawa, sun ce kaza, an ce ya yi yawa, an ce a'a, an ce kaza, an ce kaza. Daga ƙarshe aka zauna haɗi da su gwamnonin jihohin da ƙungiyar ƙwadagon da gwamnatin tarayya, aka ce to yanzu dai mun yi matsaya ₦70,000. Aka sa hannu, aka yi doka, aka kai majalisar dokoki. Kuma shugaban ƙasa da gwamnonin ba su cimma wannan matsaya ba sai da suka tabbatar da cewa kowace gwamnati na da ikon biyan wannan kuɗin. Da aka kai majalisar dokoki, su 'yan majalisar da ke wakiltar al'umma sun san abin da kowa ke karɓa, sun san ƙarfin asusun kowa, shi yasa suka aminta da cewa a biya. To kaga ka zo yanzu ka ce ka yi taro, ka kira 'yan ƙungiyar ƙwadago, ka ce su je su kawo tsari ko wani abu. To mu abin da muke ɗauka ta yi, na ɗaya dai suna so ne su karkatar da hankulan jama'a. Na biyu, suna son su cire rigar laihi daga gare su, su azama ƙungiyar ƙwadago.
Idan har ba su aiwatar ba?
Ai abin da ke so ka gane, Malam Umar, ai aiwatarwa dole ne, ko ba jima ko ba daɗe dole a aiwatar. To mu abin da muke cewa shine wannan shugabannin ƙungiyar ƙwadago su lura kuma su faɗaka, su gane cewa wakilci suke yi na 'yan ƙwadago, kuma matsaya an riga an cin mata. Kowa ya san ₦70,000 ne za a biya. Gwamnatin jihar Sokoto ta hito ta biya, in ma ƙari za ta yi ta yi, amma dai magana ragewa babu. Jihar Sokoto yau tana cikin sahun jihohi biyar da suka rage. To abin da a kiran magare ta shine ta yi ƙoƙari kada ta zama ta baya daga cikin jihohin ga biyar, ta zama ta farko daga cikin jihohin ga biyar da suka riga suka samu matsala, domin watakila za a ɗan mance da wannan matsala a ga cewa yanzu sun ɗan hubbasa.
A wasu na hasashen cewa manufar gwamnati kilan sai sabon shekara za ta aiwatar da shirin biyan waɗannan kuɗaɗe a watan Janairu. Idan haka ta faru, a matsayin ku na adawa, wani mataki kuka iya ɗauka don ganin cewa lalle ta ci hakki ko ta yi ba daidai ba ga al'umma da ta yi alƙawarin za ta kyautata jin daɗin rayuwarsu?
Ai Malam Umar, wannan maganan ce muke yi. Yanzu ana maganan tun ranar 29 ga watan Yuli aka aminta da wannan doka. Ya kamata a ce daga ran da shugaban ƙasa ya sa hannu, gobe da safe a fara aiwatarwa. Kawo yanzu, kamar yadda na ce maka, jihohi 32 sun aminta, wasu ma sun fara biya. Tun watan da ya gabata ma'aikata sun ga albashinsu, wannan watan ma'aikata sun gani, watan 12 ma'aikata za su gani har a ɗore. Kuma kamar da na ce, da a ce gwamnatin jihar Sokoto da gaske take, da a ce gwamnatin jihar Sokoto korafin da ta yi a baya na gaskiya ne, to da ita ce ta gaba-gaba wajen aiwatar da wannan tsari. Da a ce kuɗaɗe ne za a ware naira biliyan kaza domin gyaran dabawal, da yanzu an yi. Amma saboda ma'aikatan gwamnati ba a ɗauke su bakin komai ba, yanzu ga inda ya kamata a ce an nuna musu cewa ana son ci gaban su, amma ba a nuna.